Ila yawmiddin. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a cikin ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina. Muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na Musulunci. Muna yin karatu a cikin littafin Muwaɗɗa, littafin babban malamin hadisin nan kuma malamin fikihu, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, Imamu Darul Hijira, Imamuna Maliku ibn Anasin rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Juma'a, kuma makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 5 a cikin Kitabul Juma'a. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi farkon babi na 6 a cikin Kitabul Juma'a. A Kitabul Juma'a shine littafin da yake magana akan abin da ya shafi sallar Juma'a da kuma hukunce-hukuncen da ke da alaka da ita. To babi na 6 a cikin wannan kitab din, Imamu na Maliku ya ce: babu ma ja a fil imami yanzilu bi qaryatin yawmal juma'a fi safari. Wannan babi zai karantar da mu abin da ya zo na hukunci fil imami yanzilu bi qaryatin, yayin da shugaba ya sabka a wani gari, yawmal juma'a, ranar Juma'a, fi safari, a cikin hali na tafiya. Abinda Imam Malik ke nufi a nan shine, a tsari na Musulunci, shugaba na al'umma, wali kenan, to kuma shine limamin sallarsu. Da haka za mu ga farkon Musulunci shugaba shine liman, shine kuma shugaba, shine ma alƙali. Daga baya ne da al'amura suka fara kurkucewa, aka fitar da limanci, sai ya zamanto shugaba daban, liman kuma daban, aka zo aka yi alƙali. Amma da shugaba duk shi ke wannan aikin. To idan ya zamanto tsarin shugaban nan shi ke limanci, to a cikin ƙasarsa duk inda ya je shi ne liman. Waɗannan limamai wanda suke sallah idan baya nan duk wakilansa ne. Su da haka idan ya zo garin, ko da akwai liman a garin, to shi ne liman. Mun fahimci wannan, ya zama liman. Misali yanzu anan ƙasar Sarkin Katsina ce ko? To a ce sai Sarkin Katsina ya zo nan garin, to da ya zo shi zai jagoranci sallah, shi ne liman, saboda ƙasar shi ce kuma shi ne shugaba a wannan ƙasar, don haka shi ne limamin wannan ƙasar gaba ɗaya. To abinda Imam Malik yake so ya gaya mana a cikin wannan babin shine, kun ga shi shugaban nan da ya zo matafiyi ne, tunda ya baro garinsa ya zo wani gari, kaga shi almusafir matafiyi ne. To kuma mun sani daga cikin sharɗan wajibcin Juma'a akwai zaman gida. Juma'a ba ta zama wajibi akan mutum sai ya zamanto ɗan gida ne, ba matafiyi ba. Matafiyi Juma'a ba wajibi ba ce ba akan shi. Yanzu wanda ya taho daga Katsina za a yi Ingawa, ya biyo ta wannan hanyar, don ya zo ya iske nan ana Juma'a, ba lalle ne ya tsayaye ba. In ya wuce ya je Kanya ya tsaya ya raka a biyu ta matafi, ya yi daidai, bai laifin kowa ba. Ba za a ce don mi bai zo sallar Juma'a ba. To kaga sallar Juma'a ba wajibi ba ce ba akan matafi. To idan shugaban nan ya zo, gashi matafi kuma ga Juma'a ta kama shi a garin, menene hukunci? Kuma fahimci babin shine Imam Malik ya ce: babu ma ja'a fil imami yanzilu bi qaryatin yawmal juma'a fi safari. Abinda ya zo na hukunci idan shugaba ya zo wata alƙarya ranar Juma'a, alhali shi matafiyi ne.
Qala Maliku iza nazala al-imamu bi qaryatin tajibu fiha al-juma'a wal Imamu musafirun fa khadaba wa jama'a bihim fa inna ahla tilka al-qarya wa ghayrahum yujammi'una ma'ahu. Imamu Malik ya ce iza nazala al-imamu bi qaryatin, idan sarki ko shugaba ya zo wani alƙarya, ya zo wani gari, tajibu fiha aljuma'a, wannan garin juma'a ta wajaba a kansu, ma'ana garin ana juma'a, sun cika sharaɗin da za a yi juma'a a garin, da haka suna da masallacin juma'a su inda ake juma'a, sai shugaba ya zo. Wal Imamu musafirun, shi kuma shugaban nan matafiyi ne. To fa ba wajen ma'abihim, sai musu huɗu ba ya sallar juma'a, sai ya ce fa inna ahla tilkal qarya wa ghairihim yujammi'una ma'ahu. To mutanen wannan gari da sauran wanda suka zo daga waɗansu garuruwa na kusa za su haɗu da wannan shugaba su yi juma'a, juma'a su tayi, duk da shi matafiyi ne. Mun gane? Duk da shi matafiyi ne, in yi sallar juma'a ta yi, kuma duk wanda ya bi shi wannan sallar juma'a, juma'a shi ta yi. Mun gane? To wannan hukunci na farko kenan. Kala Maliku, imamuna Maliku ya ce wa in jamma'a al-imamu wa huwa musafirun bi qaryatin la tajibu fiha al-juma'a fala juma'ata lahu wala li ahli tilka al-qarya wala liman jama'a ma'ahum min ghairihim wal yutammim ahlu tilka al-qarya wa ghayruhum mimman laysa bi musafirin as-sala. Qala Maliku, Imamu Malik ya ce wa in jammal Imamu, idan kawai shugaba ya sallar juma'a, wa huwa musafirun, kuma shi matafiyi ne, bi qaryatin, a wani gari, la tajibu fiha al-juma'a, inda juma'a bata zama wajibi a kansu ba, garin ba a juma'a. Mun fahimta? Sai shugaba ya zo wannan garin inda ba a juma'a, saboda ba suka sharaɗin yin juma'a ba, sai ya musu sallar juma'a, ya yi huɗu ba ya komi, aka yi juma'a a garin. To Imam Malik ya ce fala juma'a ta lahu, shi shugaban juma'a shi ba ta yi ba, wala li ahli tilkal qarya, mutanen garin da suka bi shi juma'a su ba ta yi ba, wala liman jama'a ma'ahum min gairihim, makwabta wanda suka zo daga garuruwan da ke kusa inda ba a juma'a suka zo suka bi wannan sallar juma'ar, su ma juma'a su ba ta yi ba. Kun fahimta? To tunda ba ta yi ba, ya za a yi yanzu? Sai ya ce wal yutammim ahlu tilkal qaryati wa ghayruhum mimman laysa bi musafirin as-sala. To su mazauna gida ɗin nan, 'yan wannan gari da waɗanda suka zo daga kusa da garinsu, mimman laysa bi musafirin, wanda ba matafiya ba, su cika sallarsu, su cika sallarsu. Kenan da liman yayi sallama sai su tashi su kawo raka'a biyu. Idan an hada da wancan biyun da suka bi sun samu huɗu, sun yi sallah azhar kenan. Kun gane? Shine su cika sallarsu. Shi kuma shugaban nan da ya sallafa, tunda shi dama matafiyi ne, da shi da abokan tafiyar shi, su kuma sallarsu ta yi, amma ba ta juma'a ba ce ba, yanzu sallah azhar ce suka yi ta matafiya, dama kuma raka'a biyu ake. Kun gane wannan hukuncin guda biyu? To haka Imam Malik ya ba da fatawa, in shugaba ya je gari inda ake juma'a zai sallar juma'a, juma'a su ta yi. In ya zo inda ba a juma'a kuma ya juma'a, sallar ba ta ba, ta sallar juma'a ce ba ta yi ba. Amma su 'yan gida sun samu su cika raka'a biyu ta zama azhar, su kuma za su yi sallama, sun yi sallar matafiya kenan, sun yi salatin musafir. Kala Maliku, imamuna Maliku ya ce wala juma'ata ala musafir, babu sallar juma'a akan matafi.
Wannan ittifaƙan malamai da sun yi ittifaƙi akan cewa matafi babu sallar juma'a a kansa. Ma'anar cewa babu sallar juma'a a kansa, bata zama wajibi a kan shi ba, bata zama wajibi ba. Da haka idan mutum yana cikin halin tafiya, sallar juma'a bata zama wajibi a kansa ba. In ya zo garin da ake juma'a, ba lalle ne ya tsaya ba, yana iya ci gaba da tafiyarsa ya wuce. In ya je can gaba sai ya tsaya ya sallah azhar ya raka a biyu tun da matafiyi ne. Amma a ce ya zo ya zauna ya ji huɗu ba ya sallar juma'a, wannan ba wajibi ba ne ba. Don haka in bai yi ba, Allah ba zai kama shi da laifin bai yi juma'a ba. Mun gane? To wannan shi ne abin da Imam Malik yake cewa babu sallar juma'a ga matafi. Ba ma wai abin gaba, da yawan malamai suna ganin cewa idan aka fara kiran sallar juma'a, to a daidai wannan lokacin haramun ne ɗan gari ya fita da sunan tafiya. In aka kira sallar juma'a yana cikin gari, to ba zai yi tafiya ba, dole ne ya tsaya juma'a nan kafin ya tafi. Waɗansu malamai suna ganin ba a tafiya ranar juma'a sai bayan sallar juma'a, amma wannan magana tana da rauni. Zance mafi inganci shine ya halatta ya tafiya ranar juma'a, sai dai idan rana ta yi zawali, lokacin sallar juma'a ya shigo, an kira sallah a masallaci, to a wannan lokacin haramun ne mutum ya ɗauki jikarsa ya ce zai yi tafiya, sai ya tsaya ya sallar juma'a sannan ya tafi. Mun gane? To wannan shine abin da ya zo na hukunci ga mata shugaba in ya zo garin da ake juma'a da kuma yayin da ya zo garin da ba a juma'a. Babu ma ja a fi sa'atin lati fi yawmil juma'a. Wannan babi shi kuma zai magana akan sa'a, wani lokaci wanda wannan lokacin yana nan ranar juma'a ake samunsa. Shine lokacin da idan mutum ya yi addu'a Allah yana karɓa. A ranar juma'a akwai wata sa'a, ma'ana akwai wani lokaci, lokacin bai da tsawo, tana iya yiwuwa ya zama minti 10, minti 15 ko minti 20, ko ma bai kai haka ba. Duk wanda ya daga hannu a wannan lokacin ya dace, duk abin da ya roƙi Allah sai Allah ya bashi, sai dai in haram ya roƙa ko kuma akwai yanke zumunta a cikin addu'arsa. Amma idan abin da ya roƙa ya halatta a roƙe shi kuma addu'ar ba za ta yanke zumunta ba, to Allah ta'ala zai biya masa, zai karɓi wannan addu'ar, Allah zai biya masa. Ita ake ce masa sa'atul ijaba. To wannan babin zai yi magana akan wannan lokaci. Qala haddathani Yahya an Malikin an Abi Zinadi an al-Araj an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakara yawmal juma'a faqala fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allaha shay'an illa a'dahu iyyahu. Wa ashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biyadihi yuqalliluha. Imam Malik ya karbo wannan hadisin daga malaminsa Abu Zinad, shi kuma Abu Zinadi ya karbo daga malaminsa A'raj, shi ne Abdurrahman ibn Hurmuz, babban almajirin Abu Huraira ne. Ana bi Huraira, don haka ya karbo daga Abu Huraira. Wannan isnadin Abu Zinad daga A'raj, shi kuma daga Abu Huraira, shine isnadin da ya fi inganci in an roito hadisi daga Abu Huraira. In dai hadisi daga makarantar Abu Huraira ya fito, to ta wannan hanyar ya fi kowace hanya inganci. Mun fahimta? To Maliku ya karbo daga Abu Zinad, shi kuma Abu Zinad shine Abdullahi ibn Zakwan, shi kuma ya karbo daga malaminsa A'raj.
A'raj kuma ya karbo daga Abu Huraira. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakara yawmal juma'a. Sai na Abu Huraira ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ambaci ranar juma'a. Faƙala, sai yake cewa fihi sa'atu, a ranar juma'a ɗin nan akwai wata sa'a, akwai wata sa'a la yuwafiquha abdun muslimun, wani mutum musulmi bawan Allah ba zai yi dace da wannan lokacin ba. Qa'imun yusalli, yana tsaye yana addu'a. Yas'alullaha shay'an, yana roƙon Allah wani abu, shay'an bin nakira, koma menene, illa adahu iyahu, face Allah ya bashi wannan abin da ya roƙa. Wa ashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yi ishara ya nuna masa habbai da hannunsa. Yuqalliluha, yana nuna masu cewa wannan sa'ar ƴar ƙaramar sa'a ce, ba ta da tsawo. Shine yuqalliluha, ƴar ƙarama, lokacin ɗan gajere ne, baya da tsawo lokacin. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Da haka wanda yake da bukatu a wajen Ubangiji ranar juma'a akwai wannan sa'a. To kuma manzan Allah ya ce duk wanda ya dace da ita yana roƙon Allah, ko ma me ya roƙi Allah, to Allah ta'ala zai ba shi wannan abin da ya roƙa. Mun fahimta? To wannan sa'a a wani lokaci ake samun ta ranar juma'a? Bari mu je hadisi na gaba, kila lokacin ya fito. Qala wa haddathani an Malikin an Yazid ibn Abdullah ibn al-Hadi an Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Haris at-Taymi an Abi Salamata ibn Abdurrahman ibn Auf an Abi Hurairata annahu qala kharajtu ila at-Tur falaqitu Ka'ab al-Ahbar fajalastu ma'ahu fahaddathani an at-Taurat wa haddathtuhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana fi ma haddathtuhu an qultu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khairu yawmin tala'at alaihi ash-shamsu yawmul juma'a fihi khuliqa Adam wa fihi uhbita min aljanna wa fihi tiba alaihi wa fihi mata wa fihi taqumu as-sa'a wa ma min dabbatin illa wa hiya musikhatun yawmal juma'a min hini tusbihu hatta tadalu ash-shamsu shafaqan min as-sa'a illa al-jinna wal-insa. Wa fihi sa'atun la yusadifuha 'abdun muslimun wa huwa yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'dahu iyyahu. Qala Ka'abun zalika fi kulli sanatin yawmun. Fa qultu bal fi kulli juma'atin. Faqara Ka'abun at-taura faqala sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Huraira falaqitu Basrata ibn Abi Basrata al-Ghifari faqala min ayna aqbalt? Faqultu min ad-dur. Faqala law adraktuka qabla an takhruja ilayhi ma kharajta. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul la tu'malu al-matiyu illa ila salasati masajid, ila al-masjidil harami wa ila masjidi hadha wa ila masjidi Iliya aw Baitul Maqdis. Yashuk. Qala Abu Hurairata thumma laqitu Abdullahi ibn Salam fahaddastuhu bi majlisi ma'a Ka'ab al-Ahbar wa ma haddastuhu bihi fi yawmil juma'a. Fa qultu qala Ka'ab Zalika fi kulli sanatin yawmun. Qala qala Abdullahi ibn Salam kadhaba Ka'abun. Fa qultu summa qara'a Ka'abun at-Taurat? Fa qala bal hiya fi kulli juma'atin. Fa qala Abdullahi ibn Salam sadaqa Ka'abun. Summa qala Abdullahi ibn Salam qad alimtu ayyata sa'atin hiya. Qala Abu Huraira fa qultu lahu akhbirni biha wala tadanna alayya. Fa qala Abdullahi ibn Salam hiya akhiru sa'atin fi yawmil juma'a. Qala Abu Huraira fa qultu wa kayfa takunu akhir sa'ati fi yawmil juma'a wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yusadifuha 'abdun muslimun wa huwa yusalli wa tilka as-sa'a sa'atun la yusalla fiha. Faqala Abdullahi ibn Salam alam yaqul Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man jalasa majlisan yantaziru salata fa huwa fi salatin hatta yusalli. Qala Abu Hurairata fa qultu bala. Qala fa huwa zaka. Wannan hadisi Imamuna Maliku ya karbo shi daga Yazid ibn Abdullahi ibn al-Hadi, shi kuma ya karbo daga Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Haris at-Taimi, shi kuma ya karbo daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, shi kuma ya karbo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Annahu qala, Sayyidina Abu Huraira ya ce kharajtu ila Tur, wata rana na fita zani wajen dutsen Dur. A Dur dutse ne, dutsen da Allah subhanahu wata'ala ya yi makana da Annabi Musa a bakin wannan dutsen. Wannan dutsen shi ake ce ma dutsen Tur. Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da wannan dutsen a cikin Alkur'ani, wattini zaitun wa turi sinin. To wannan dutse a zamanin sahabbai an san wurin da yake, har ta kai ga waɗansu na zuwa ziyara wurin. To shine sai na Abu Huraira ya ce ya fita da niyyar zai je wajen wannan dutse na Dur. Falakitu Ka'abal Ahbar. To ya tafi akan hanya sai ya gamu da wani mutum ana ce mashi Ka'abul Ahbar, wanda shi wannan mutum ne ainihinsa ba Yahude ne, kuma yana daga cikin malaman Yahudawa, ya san Attaura sosai. Sun yi zamani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bai musulunta a zamanin manzan Allah ba. Waɗansu malaman tarihi suna cewa sai a lokacin khalifancin sai na Umar ya karɓi musulunci. To sai na Abu Huraira ya zai gamu da shi, fajalastu ma'ahu fa haddasani an taurati. Abu Huraira ce sai ya zauna majalisinsa, sai yana ba shi labari na waɗansu bayanai wanda ya samu a cikin Attaura. Wa haddastuhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Abu Huraira sai yana kawo mai hadisan da ya ji daga manzan Allah. Wa kana fi ma haddastuhu, Abu Huraira ya ce daga cikin abin da na gaya mashi a wannan lokacin, aw qultu, ko na faɗa mashi, ya ce na ce mashi ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu yawmin dala'at alaihi shamsu yawmal juma'a. Manzan Allah ya ce mafi alkhairin rana a cikin ranaku wadda rana take fitowa ita ce ranar Juma'a. Ita ce ranar Juma'a. Ranar Juma'a ta fi Litinin, ta fi Talata, ta fi Laraba, ta fi Alhamis, ta fi Asabar, ta fi Lahadi. Ita ce mafi alkhairin rana wadda rana take fitowa a cikinta. Aka gobe rana za ta fito ko to duk ranar da rana ta fito, to babu ranar da ta kai ranar da rana ta fito a ranar Juma'a alkhairi. Mun fahimta? To a nan ne wasu malamai Suka kafa hujja da wannan hadisin ala annahu afdalu min yawmi Arafa. Suka ce wannan yaro ranar Juma'a ma ta fi ranar Arfa, in ya zamanto ranar Arfa din ba Juma'a ba ce. Kun fahimta? Da ranar Juma'a da ranar Arfa, wace tafi wata rana falala? Ranar Juma'a da ranar Arfa. Manzo Allah yana cewa khairu du'a du'a yawmi Arafa. Mafi alkhairar addu'a ita ce addu'ar da aka yi ranar Arfa. Da ranar Juma'a da ranar Arfa, in ya zamanto ranar Arfa ta kama ba ranar Juma'a ba, wacce ta fi falala a cikinsu? Hafiz, wacce ta fi? Juma'a ta fi? Nan dai ga hadisi gaban manzo Allah ce khairu yawmin dala'at alaihi shamsu yawmul juma'a. Wa alaikum salam. Ita kuma Arfa ranar Juma'a ita ce mafi alkhairar ranaku, amma sai ka ce a ranakun mako. Ita kuma ranar Arfa ita ce mafi alkhairar ranaku a ranakun shekara gaba ɗaya. Abin ya fito ko? Sai manzan Allah ya ce fihi khuliqa Adam. A ranar Juma'a ne aka halicci annabi Adam. Da Allah ya tashi halittar annabi Adam, a ranar da ya halicce shi ranar ta kama ranar Juma'a ne. Wa fihi uhbita min aljannati. Sannan a irin ranar ne kuma aka fitar da annabi Adam daga cikin gidan aljanna. Akwai ruwayar Imamu Muslim daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, wanda a cike ce wa fihi udkhilal jannata. A irin ranar ne aka shigar da shi aljanna. To kuma a irin ranar ne aka fitar da shi a aljanna lokacin da suka ci wannan itaciya wadda Allah ya hana su ci da shi da matarsa a Hawwa. Kaga sai aka yi me? Sai aka fitar da su daga cikin gidan aljanna. To wannan incidents din ya faru ranar Juma'a ne. Wa fihi tiba alaihi, kuma a ranar Juma'an ne Allah ya karɓi tubarsa. Da suka ci wannan itaciya, Allah ya ce ya kai Adam, yanzu ni ba ni na ce kada ku ci wannan itaciyar ba, ya aka yi kuka ci? Qala rabbana zalamna anfusina wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce ya Ubangiji mun tuba, ya Allah in baka gafarta mana ba za mu samu kanmu cikin wanda suka yi asara. Sai Allah ya gafarta musu. Shi ma wannan a ranar Juma'a abin ya faru. Wa fihi mata, a ranar Juma'a kuma annabi Adam ya rasu. Kaga an halice shi ranar Juma'a kuma ya rasu ranar Juma'a. Wa fihi taqumu sa'a, manzo Allah ya ce to kuma a ranar ne duniya za ta tashi. A ranar Juma'a wannan ƙaho da za a busa kowa ya mutu, to ranar Juma'a za a busa shi. Amma wace Juma'ar ba wanda ya sani sai Allah. Yanzu duniyan nan ta fi shekara biliyan 1 duniya ba kaga ta daɗe. To kuma Allah kaɗai ya san fa ko shekara nawa za ta ƙara nan gaba. Amma dai ko nawa za ta ƙara, dole sai an zo wata rana wanda za ta tashi duniyar. To ranar da za ta tashi ɗin nan, ranar da kowa zai mutu, wannan abin zai faru ranar Juma'a ne da nassin wannan hadisin.
Da Allah ya ce wa ma min dabbatin illa wa hiya musikhatun yawmal juma'a min hina tusbihu hatta tadalu ash-shams. Manzo Allah ya ce babu wata dabba face ranar juma'a wannan dabba tana cike da tsoro, hina tusbihu hatta tadalu ash-shams, lokacin da alfijir ya keto gari ya waye, duk dabbar da ka sani tana raye a bayan ƙasa, manzo Allah ya ce tana cikin tsoro da fargaba hatta tadalu ash-shams, har sai rana ta fito, sannan hankalinta zai kwanta. Saboda me? Shafaqan minas sa'a, saboda tsoron kar ya kasance ranar ne duniyar za ta tashi. Manzo Allah ya ce illal jinna wal ins, banda aljani da mutum, banda aljani da mutum, shi bai tsoron komai, so yake ba ta zo. Amma duk dabbar da ka sani, da kaza da akuya da rago da sa da sanuwa da raƙumi, suna gane ranar juma'a ta zo. Kuma da an ce ma alfijir ya keto, sun shiga tsoro sai rana ta fito. Kaga kamar wannan sai yake ba mu leakage din cewa tashin duniyan nan wani lokaci za a yi shi, bayan alfijir ya keto kamun rana ta fito za a busa ƙaho, shi kenan. To kaga mutane ba su ma san yadda kawai yake ba, amma wani yanzu kawai da ya dan samu matsala sai ya ce wai da kawai hannun shi yake da ya busa. To shi wanda kawai ke hannun shi bai sa bai busa ba, ai shi ba sai ya ce busa zai busa ko. To manzo Allah ya ce amma banda aljani banda mutum. Wani ma bai sanin juma'a ta zo sai ya ga ana tafiya a masallaci, ce wai dama yau juma'a ce, i ce subhanallahi, sannan ya je shirya tuwa masallaci. Kaga shi bai ba san juma'a ta zo ba, amma dabbobi suna sanin ta zo saboda suna jin tsoro kar ya zaman ranar za a busa kiyama. Ka kalli dabba fa, ita ba ta da hisabi, ba magana a ta aljanna ko a ta wuta. Hisabinsu kawai shine za a yi musu kisasi. Duk dabbar da ta zalunci wata dabba a nan duniya za a tada su gobe kiyama, wanda aka zalunta a ce ta rama zaluncin da aka yi mata. Rago ne ya tunkuye wani ya zalunce shi, sai an zo da su ranar alkiyama, wannan ragon da aka tunkuya a ce ya rama, sai ya rama tunkuyin da aka yi mashi. Yana rama shi kenan sai a ce to ku an sallame ku, da ku koma ƙasa, sai su koma ƙasa, shi kenan sun zama kabar kada. To amma dabbar da za a yi ma haka, amma tana tsoron kiyama, ina ga kai mutum da za ka tsaya gaban Allah kai defending kanka akan abin da ka aikata, ga wuta ga aljanna nan. Kaga kai yafi cancanta ka ji tsoron wannan ranar. Amma mutane sun shagala. Wani yanzu nan da an zo ana labarin mutuwa sai ya tashi, wai shi ya za a yi labarin mutuwa. Wani da an zo ana labarin lahira sai ya gudu, saboda shi bai so ya ci wurin da dole sai an ji. To Allah ya sa mu cika da imani. Sai ya ce manzo Allah sai ya ce wa fihi sa'atu. To kuma a wannan ranar juma'ar dai akwai wata sa'a, akwai wani lokaci, la yusadifuha abdun muslimun, babu wani bawa musulmi wanda zai dace da wannan lokacin, wa huwa yusalli yas'alullaha shay'an illa a'dahu. Yana zaune yana addu'o'i, yana roƙon Allah, yana roƙon Allah wani abu, illa a'dahu iyyahu, face Allah ya bashi wannan abin da ya roƙa. Qala Ka'ab, kaga Abu Hurairah ne ya gaya mashi Ka'ab ɗin nan haka, sai Ka'ab ya ce zalika fi kulli sanatin yawmun. Sai ce wannan sa'ar da annabinku ya gaya muku ana samun ta ne sau ɗaya a shekara.
Ji Ka'ab. Juma'a ɗaya ce ake fiddawa a shekara sai a sa wannan sa'a, amma duk sauran juma'o'in da za a zo babu wannan sa'a. Haka Ka'ab ya ce. Faƙultu, sai Abu Huraira ya ce, a'a, bal fi kulli juma'atin, mu abinda aka goya mana a kowace juma'a ne, a kowace juma'a ne. Faƙara Ka'abun at-taura, sai ka ya ce to barin duba littafi na, sai ya ɗauko at-taura. Amsa at-taura ko shi ne littafin da aka ba Annabi Musa. Annabi Musa alayhi salatu wassalam, littafinsa at-taura. Wannan littafi ya kawo har zamanin manzan Allah. Akwai ɗaiɗaikun malaman Yahudawa wanda sun haddace shi ma, waɗansu kuma suna da shi a rubuce. Amma daga nan Yahudawa su kan sun dinga lalata littafin, sun ciccire abubuwa da dama, sun sanya son zuciya, musamman don a nuna cewa addinin Annabi Musa daban da addinin manzan Allah. Yau a taura ɗin nan ita ce ake ce ma Old Testament. Idan ka samu Bible King James Version, KJV, za a ga yana da ɓangarori guda biyu ne: akwai Old Testament, akwai New Testament. To Old Testament ɗin ita ce a taura, New Testament ɗin kuma ita ce Injila. Amma fa an lalata su. Kuma in ka same su ka duba, za a ga Old Testament ɗin ta fi kusa-kusa da daidai akan New Testament ɗin, saboda ɓannar da aka yi ma a taura ba ta kai wadda aka yi ma Injila ba, littafin Annabi Isa. To sai ya ɗauko wannan littafi ya sai ya buɗa. Faƙala sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ka annabi ya yi gaskiya, na gani a attaura ma haka ne. Ashe kaga wannan sa'ar ma an faɗe ta a cikin attaura. Ƙala Abu Hurairata, Abu Huraira ya ce shi kenan, sai suka yi bankwana, sai ya bar wurin wannan mutumi. To ya dawo kuma, falakitu Basrata ibn Abi Basrata al-Ghifari, sai ya gamu da wani sahabi ana ce mashi Basrata ibn Abi Basrata al-Ghifari. Faƙala min aina aqbalt? Sai ya ce ma Abu Huraira, daga ina kake, ina ka je? Ya gan shi yayo alamun tafiya haka, sai ce Abu Huraira kuma ina ka je? Faƙulci, ya ce sai na ce mishi minar ɗuri, na je wajen dutsen ɗuri ne, dutsen ɗur. Faƙali, sai ya ce masa lau adraktuka qabla an takhruja, da Allah ya sa na gamu da kai kamun ka tafi, ma kharajta, la baka je ba. Da Allah ya sa mun haɗu da kai kamun ka je, to da baka je ba. Ya ce domin samaita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ku, na ji manzan Allah yana cewa la tu'malul madiyu illa ila salasati masajid, ba a yin guziri don tafiya wani wuri da sunan ziyara ta ibada illa ila salasati masajid, sai masallatai uku kawai. Su ne ake yin takanas ta Kano, ko ake yin guziri, ko ake ɗiban ruwa a gora a je wurinsu kawai da sunan ziyara, ziyara irin ta ibada. Kun gane? Masallatai uku. In ka cire masallatan nan guda uku, ba a yadda musulmi ya tashi ya tafi wani wuri da sunan ziyara ta ibada ba. Shi yasa ya ce ma Abu Huraira, da Allah ya sa mun haɗu da kai kamun ka taida baka je ba, don in ya kawo mai wannan hadisin ba zai ce ba. To kaga yanzu akwai masu tafiya hubbaran Shehu, duk da dai alhamdulillah yanzu ana karatu. Shekarun baya musamman Fulani ba su tafiya aikin hajji, sun sanya sharaɗi sai an fara zuwa hubbaran Shehu.
An je Sokoto an yi ziyara, to kuma sai a dawo a tafi Makka. Har yanzu kuma akwai mutanen da suna zuwa, ana zuwa ziyara hubbaran Shehu, a je a yi addu'o'i, a yi addu'a, abinda za a yi na bauta da sauransu a wurin. Akwai wata rijiya ma wadda har ruwanta ake ɗebowa ana tuwa da shi guzuri, kamar yadda ka ana ɗebo ruwan Zamzam. Wanda ya je sau bakwai shai hubbaran Shehu, ka gani. Yanzu kuma waɗansu suna tafiya garin Sayin Yas a Senegal, a je a yi ziyara, a yi kaza, a yi kaza. 'Yan Shiya suna tafiya a wannan ya sunanta ƙasar Iraki, suna zuwa Karbala da sunan ziyarar kabarin Usaini. To manzala ce duk ba a zuwa ko'ina in banda masallatan nan guda uku. Ya ce ila masjidil harami, na farko dai masallacin harami shine masallacin Makka. Allah ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti, amma sai Allah ya ce manista da ilaihi sabila. Da haka za ka yi visa, za ka yi guzuri, ka je Makka masallacin harami, ka yi daidai, baka saba ba shari'a ba. Ana zuwa aikin hajji ko ba can ake zuwa ba, ana zuwa masallacin harami, za a yi dawafi, za a yi sa'ayi. To wannan zuwan da ake ya halatta, ba abin da ya kai ka Maka, ba wajen wani kaje ba, wajen kowa kaje ba, wannan wurin kaje ka yi ibada a wurin, ya halatta. To ana zuwa masallacin harami. Sai ya ce wa ila masjidi haza, sai kuma wannan masallacin nawa, yana nufin masallacin Madina. Shi ya sanya da yawan alhazai, ba na Najeriya kaɗai ba, in sun je aikin hajji sai suna amfani da wannan damar sai su je Madina. Ba wai don zuwa Madinan yana cikin aikin hajji ba, baya ciki. In ka je aikin hajji ba ka je Madina ba kai komai ba, amma tun da Allah ya sa ka je kusa da Madina din, sai ka je masallacin manzan Allah ka yi ziyara. In ka je garin Madina din, za ka je wannan masallaci, yana cikin wuraren da ake ziyara. To bayan shi kuma akwai wuraren da shari'a ta ce ana iya zuwa. Duka wuraren ba sa wuce huɗu. Akwai masallacin harami din, akwai Bakiya, akwai Quba, sai kuma Rauda. A cikin masallaci ita take, Bakiya kuma tana wajen masallaci. Kawai da za ka tafi nesa shine sai za ka Quba, sai ka je shi ma can masallaci ne ka je ka yi sallah. Waɗannan wuraren su kaɗai ne wurin da shari'a ta ce in an je Madina ɗin a iya zuwa. Amma akwai sauran wurare wanda ake zuwa wanda shi wannan baya cikin ibada, sai dai a ce yawon buɗe ido. To duk za a ga mutane suna to shi masallacin manzan Allah, manzan Allah ya ce ana iya zuwa wurinsa. Sai ya ce wa ila masjidi Iliya aw Baitul Maqdis ya shakku. Sai ya ce sai kuma masallacin Iliya, ko kuma cewa ya masallacin Baitul Maqdis ya shakku. Nan rawi ya yi shakku wanne ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wa in kana ma'ana wahidan, duk da dai ma'ana duk ɗaya ne, masallacin Iliya shine kuma masallacin Baitul Maqdis. A ruwayan ma sahihaini abin da manzan Allah ya ce wal Masjidil Aqsa, sai ko masallacin Al-Aqsa, kamar yadda Allah ya kira shi a Alqur'ani, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami, sai ce ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Kaga Allah ya kira shi da al-masjidil aqsa. To wannan masallaci na uku ana zuwa wurin sa shi ba. Wannan masallaci na uku yana nan a Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ita ce ake ce ma Jerusalem a yanzu, kuma yana cikin la'ananniyar ƙasar nan ta yanzu Isra'ila. Shi wannan wuri sun mamaye shi, sun maida shi wurinsu, alhali ba wurinsu ba ne ba. Akwai Jerusalem ɗinsu, akwai Old Jerusalem, ko kuma suna ce mata Eastern Jerusalem. To a nan ɓangaren ne shi wannan masallaci yake.
Wanda mafi yawancin mutanen da ke zaune a wurin Falasɗinawa ne kuma musulmai, amma wurin yana ƙarƙashin mulki na danniya na ƙasar Isra'ila, sai abinda ta ga dama ake yi a wurin. In ta bugi gaba sai ta ce a kulle masallacin, sallah ma ba za a yi ba. In ta ga dama kuma ta buɗa. In aka ga dama sai a ce ɗan shekara kaza zuwa kaza ba zai zo ba, sai ɗan shekara kaza zuwa kaza. To wannan masallaci yanzu yana a hannun Yahuda, suke tasarrufi da shi, duk da sallah ake. Waɗansu bayanan ma sun nuna wani ɓangaren nashi ma ana yin bauta irin ta Yahudanci ɗin, akwai ma ɓangaren da shi coci kuma ake, saboda sun ce kowa yana da yanci da wurin. To wannan masallaci na Al'aqsa shine masallaci na uku a daraja. To shi ma babu laifi mutum ya iya tafiya wurinsa, wanda kaga yanzu zuwa wurin shi din yayi wahala saboda halin da ake ciki. Shi wannan yanki yanki ne mai tarihi ƙwarai da gaske. Mafi yawancin annabawa a nan Allah ya yi su. Mafi yawancin annabawa a wannan ɗan zirin nan aka yi su. A ita ce ƙasar da ake ce ma Sham a wancan lokacin, wanda ita kanta ƙasar Isra'ila ɗin da yankin Falasɗinu da yankin su Jordan haka su har Lebanon duk ya fada cikin wannan ƙasa wadda ake ce ma Sham a wancan lokacin. Bayan an zo an kada daular musulunci ne, an karya ta, aka daddatsa ta, aka fitar da ƙasashe haka da yawa a ciki. To ko lokacin da daular musulunci ta faɗi, ba wata ƙasa a duniya mai sunan Isra'ila. A lokacin Falastini ke da akwai Falastin, gaba ɗayan wurin Falastinawa ne ke zaune a wurin. Ina Yahudawa a lokacin? Su Yahudawa sun warwatsa a duniya, domin tun da aka tarwatsa su, wani sarki da aka yi Bukta Nasar shi ya tarwatsa su, suka fantsama suka shiga duniya, sai zamanto su ba su da ƙasa ba, da yadda suke cirani suke yi. To inda suka fi matsamawa ƙasashen Turawa a lokacin, musamman ƙasar Germany. To a lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, akwai wani shugaba wanda aka yi a Germany ana ce mashi Adolf Hitler. Shi sai wani tunani ya zo mashi. Yahudawan nan, ya yi tunanin cewa Yahudawan nan in fa aka bar su, to sai sun mamaye ƙasar Germany da ma ƙasashen Turawa gaba ɗaya, saboda mutane ne masu ilimi, mutane ne masu fasaha ƙwarai da gaske. To sai ga suna ta yin ƙarfi a ƙasar, suna neman su mamaye ƙasar kamar yadda suka mamaye Amerika a yanzu, suke juya Amerika. To shi kuma sai ya sha alwashin sai ba wai ya kore su daga ƙasar ba, sai ya halaka su gaba ɗaya. Da haka ya ɗora yaƙi, abinda suke ce ma Holocaust. Aka dinga kashe Yahudawa, ya dinga kashe Yahudawa. Abinda suke faɗa, duk da waɗansu masu tarihi suna inkarin haka, Adolf Hitler ya yi sanadiyar kashe Yahudawa sama da miliyan 6 a lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu kenan. To kaga lokacin da aka yi yaƙin duniya ne ba wata ƙasa Isra'ila. Bayan an yi yaƙin duniya na biyu da Yahudawa nan an karkashe, sai suka zama abin tausayi a duniya. To waɗannan mutane yanzu ya za a yi da su? Sai aka ce to a samu dai wani wuri a raba su ma a musu kasarsu. To sai tsautsayi ya fada yankin Falasɗinu, tunda dama can sun taɓa zama wurin. To sai aka ce a je can wurin a yi musu ƙasa. A lokacin Ingila ita ta ɗauki nauyin kai maganar Majalisar Ɗinkin Duniya, aka yi wani ƙudiri wanda ake cewa Balfour Declaration. To sai aka je wurin, haka fa aka dinga kwasarsu daga duk ƙasashe ana zuwa ana juya a wurin. To duk aka mai da can wurin. To wannan ƙasa da aka ɗan ɗosana su da goyon bayan ƙasashen duniya na yamma, suka ci gaba da mamaye yankin Falasɗinawa ɗin nan, suna ta mamaye shi, suna ta mamaye shi, har suka mamaye ƙasar, har dai suka maido Falasɗinawa a wannan ɗan zirin yanzu wanda ake ce ma Gaza. Suka amshi ƙasa. To.
To kaga nan wannan masallaci yake. So don haka yanzu wurin yana ƙarƙashin control na Yahudawa ne. To wannan su kuma Falasɗinawa ɗin nan tun daga lokacin sai suke ƙoƙarin ya za a yi su kwato ƙasarsu. Tun wancan lokacin suke ƙoƙarin ya za a yi mu kwato ƙasarmu. Suka yi ta gwagwarmaya, su je su kai hari Isra'ila a kakkashe su, a zo a irin wannan yaƙin da ake yi. An sha yin irin wannan yaƙin da ake a baya. Sai an yi kamar za a ƙarar da su, sai a zo a tsaye da yaƙin, su sa gina ƙasarsu. Bayan waɗansu shekaru kuma sai a sake, sai yaƙi sake ɓallewa. Haka ake tafiya tun wancan lokacin 1945 har zuwa yanzu, har zuwa inda muke ɗin nan yanzu. Yau kun ga yau ana da tun ranar 7 ga wata Isra'ila ke ruwan bababamai ta sama, yanzu ta kai ga har sun shiga ta ƙasa, kashewa kawai suke, rusawa suke. To ka gani an kashe su, Allah kaɗai ma san iyakarsa, abin da dai ake iya lissafawa kenan. To shi kuma addinin musulunci farkon shi shiga yankin a lokacin kalifancin Sayyidina Umar ne. A mun karanta a Hikmatun Mina Tarikh ko yadda aka zo aka ci wurin da yaƙi da yadda su Umar suka je suka karɓi wurin. So wannan zalunci ne ake. Wannan masallaci yana nan, muna roƙon Allah ta'ala ya maido shi hannun musulunci da musulmai. To wannan masallaci shi ma ana iya zuwa wurinsa. Ƙala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce, sun malaƙitu Abdullahi ibn Salam. To bayan sun gama tattaunawa da wannan sahabi, sai kuma ya haɗu da Abdullahi ɗan Salam. Abdullahi ɗan Salam ko? Kaga shi babban malami ne a Yahudawa kafin ya musulunta. Su Yahudawa abin da ya kai su Madina, sun karanta a Attaura cewa annabin ƙarshe wanda zai zo, wanda daga shi Allah ba zai ƙara turo annabi ba, a Madina za a yi shi. To sai suka ci taron shi, suka ce to bari mu je mu tarba. Wannan tun iyayen iyayensu kenan. Sai suka zo nan Madina suna jiran bayyana wannan annabi. Sun riƙe addininsu, suna ta karantar da addininsu, suna ta sauraron wannan annabin ya zo. To su Abdullahi dan Salam duk a nan aka haife su, suka tashi sun yi karatunsu na Yahudanci, suna ta sauraron zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma Allah da ikonsa aka sai annabin nan ya tashi a Makka, sai kuma ya hijira ya koma Madina. Kaga sun haɗe kenan. To yanzu da wannan annabin ya zo suka gane shi, me ya kamata su ba su imani ba? To sai kuma ƙabilanci ya shigo masu. Sun ɗauka zai zo ba Yahude ne, sai kuma Allah ya tare a cikin Larabawa, sai zama ba Larabe ne. To wannan ƙabilancin sai ya bige su, a to annabin ƙarshen matan da bai zama ba Yahude mun ba ruwanmu da shi, da suka kafirce wa manzan Allah. Tare da cewa Yahudawa da Larabawa 'yan gida ɗaya ne, wa da ƙane ne. Annabi Ismail shine tushen Larabawa, Annabi Yaqub shine tushen Yahudawa. Kaga dai yayan wane ne? Ba dai yayan annabi abin gaba ne ba, Annabi Ibrahim ba ne ba. Kaga yan gida ɗaya ne. Annabi Isa kafuwan da Annabi Ismail wa da ƙane ne. To Abdullahi dan Salam yana cikin manyan malaman Yahudawa lokacin da manzan Allah ya zo Madina. To shi sai Allah ya taimakai, bai yi son zuciya ba, sai ya imani. Domin dama ya tattara almajiransa ya ce musu, to in dai annabin, in dai mutumin nan ya zo, in shi ne annabin nan, ya ce wallahi zan gane shi. In ƙoƙariya yake ba shi ba ne ba, kuma zan gane shi. Manzan Allah yana shigowa Madina, ganin shi kawai yayi, ya ce shi ne. Saboda ba ka da wani littafi wanda ya zo da siffofin manzan Allah kamar littafin Attaura, da aka cike yake da bayanan manzan Allah da siffofinsa. Ba wai ya shigo magana farko wadda manzan Allah zai in ya tara mutane a Madina tana cikin Attaura. An faɗi maganar da zai ka kawai yanzu abin da zai saurara ya ji me ya ce.
Manzo Allah yana zuwa kuma sai ya faɗi wannan kalmomi wanda ke cikin Attaura. Da haka yana jin sai ya ce to wallahi wannan mutumin shine Allah ya turo. Da haka sai ya musulunta ya imani. Amma ya yi hikima domin yana son ya nuna wa manzan Allah kowane ne Yahudawa. Sai ya samu manzan Allah sai ya ce to kaga mutanenmu Yahudawan nan mutane ne masu wahalar sha'ani, suna da wahalar sha'ani, sai ka bi a hankali da su. Amma barin gwada maka wani abu guda. Sai ya zo da almajiransa gaban manzan Allah. Sai ya tashi ya ce ma almajiransa, jama'a kun san ni? Suka ce mun san ka. To da Allah ko za ku yi ma wannan bako da ya zo bayanin ni ko wane ne? Suka ce ayo, ai kai babban mutum ne a cikinmu, ai gidan kuma babban gida ne, ai duk duniya ba mai iliminka. Suka dinga yaban shi. Manzo Allah yana ji. Sai ya ce to yanzu wannan mutumin da kuka yaba haka, in aka ce muku yau ya musulunta ya bi addinin wannan mutumin, me za ku ce? Suka ce kai, ai abin ma ba zai yiwu, ai ko a mafarki bai yiwuwa, ai ba zai yiwu ba, ai ko a mafarki haka ba za ta yiwu ba. Sai ya ce musu to na musulunta, na musulunta, me za ku ce? Suka ce haba yau, ai dama can wasa muke, ai ba mutumin banza a cikin mu irinka. Suka ci gaba da zagin shi kuwa. Kaga sun juya sun yi gwada, suka ci gaba da zagin shi. To ya ce manzo Allah to haka suke, ai ba wata mutane wanda Allah ya yi masu bayanin ko suwaye su kamar Yahuda a cikin Alkur'ani. Mutane ne marasa mutunci na ƙarshe, rashin mutuncinsu ya tsallake annaba, har Allah rashin mutunci suke mashi. To kaga mutumin da yake da wannan rakod din a tarihinsa, dan ya zo yana wannan abin, zaka tsaya kana mamaki ne? Ba za ka yi mamaki ba. Sun saba, sun saba wannan zaluncin, sun saba, saboda sun yi a baya ba iyaka, yanzu kuma ga suna sake. Eh, ya annaba ma nawa suka kashe su, annabi ma kashe suke. Aw kullama ja'akum rasulun, me suke cewa? Fa fariqun kazzabtum wa fariqun taqtulun. Wai in annabi ya zo musu, su abin da sai su rabu gida biyu. Wata jama'a sai ce ƙarya ne, wata jama'a kuma kashewa su, ba masu imani. Annabi Musa da ya zo da da'awarsa, bayan di ya gama wannan bala'in da suka yi da Fir'auna da Yahudawa mutanensa, suka sha bakar wahala, suka yi gwagwarmaya, Allah ta'ala ya taimake su da aka kuɓutar da su. Bayan sun gama shan wahala hannun Fir'auna, wannan wahala sai suka dawo suka zazzage ta akan Annabi Musa, suka dinga bashi wahala, suka dinga bashi wahala. Allah da ya fitar da su daga ƙasar Fir'auna cewa ya su tafi sai udkhulul baba sujjadan, su tafi wani gari, in sun shiga su je suna shiga ƙofar suna ba sujjada. Amma wannan tafiya wadda ya kamata su yi cikin 'yan kwanaki, saboda ta'addancin da suka dinga yi kan hanya, sai da suka shekara 40 ba a je garin ba, saboda Allah ya sanya musu ɗimuwa. Annabi Musa akan wannan hanya ya rasu, ba da zuwa garin da shi ba. Annabi Haruna kanan ɗan uwansa shi ma kan hanya ya rasu, ba da zuwa da shi garin ba, saboda taurin kansu. To ya ce sai suka haɗu da shi wannan Abdullahi ɗan Salam. Da suka haɗu da shi, fadastuhu bi majlisi ma Ka'ab al-Ahbar, sai ba shi labarin tattaunawar da suka yi da Ka'ab al-Ahbar, wa ma haddastuhu bihi fi yawmil juma'a, da abin da ya gaya mashi ya gaya mai game da ranar juma'a. Fa qultu, ya ce nace masa, qala Ka'ab, da na gaya ma Ka'ab labarin ranar juma'a, sai Ka'ab ya ce zalika fi kulli sanati yawmin. Farko sai ya ce min ai wannan rana akwai ta a rana ɗaya a cikin a shekara.
Kaga shi Abdullahi dan Salam tun da ya haddace a Taura, yana jin ya faɗa haka, ƙala Abdullahi ibn Salam, sai Abdullahi dan Salam ya ce kazaba Ka'abu, Ka'abu yayi kuskure, ba haka ba ne ba. Fa qultu, ya ce sai na ce masa sun makara Ka'abu at-Taura. Amma da ya faɗa haka ne mai gardama, sai ya ɗauko at-Taura ya buɗa ya karanta. Faƙala, sai ya ce bal hiya fi kulli juma'atin, kowace juma'a ce. Faƙala Abdullahi ibn Salam, sai Abdullahi dan Salam ya ce sadaka Ka'abu, to Ka'abu yayi gaskiya a nan. Sun maƙala Abdullahi ibn Salam, da ganin sai Abdullahi dan Salam ya ce kad alimtu ayyata sa'atin hiya. Sai ce to wallahi ni na san kowane lokaci ne wannan lokacin, na san lokacin. Kala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce faƙultu lahu, sai na ce mashi akhbirni biha, ba ni labarin wannan lokacin. Wala tadanna alayya, karkai min ruwarsa, karkai min ruwa, sanar da ni lokacin. Faƙala Abdullahi ibn Salam, sai Abdullahi dan Salam ya ce hiya akiru sa'atin fi yawmil juma'a. Wannan lokaci ita ce sa'a ta ƙarshe a ranar juma'a. Wacce ce sa'a ƙarshe ranar juma'a? Bayan la'asar zuwa faɗuwar rana. To nan lokacin take, in ji shi a fahimtar shi Abdullahi dan Salam, ya ce ya san lokacin, sai ya ce tana nan sa'a ta ƙarshe a ranar juma'a. Kaga daga bayan la'asar har zuwa faɗuwar rana, ko kuma can gab da rana za ta faɗi. To da ya faɗa ma Abu Huraira haka, ƙala Abu Huraira ta, sai Abu Huraira ya ce faƙultu, sai na ce mashi wa kaifa takunu akira sa'atin fi yawmil juma'a, ya zaka ce sa'a ƙarshe ranar juma'a? Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhali manzan Allah cewa yi la yusadifuha abdun muslimun wa huwa yusalli, bawa ba zai dace da wannan sa'ar ba yana sallah. Sai ce wa tilka sa'a sa'atun la yusalla fiha, ai shi wannan lokacin na ƙarshe bayan la'asar ba a yin sallar nafila. Ai kaga shi ya ɗauki wancan yusalli din zahirinta. Fa qala Abdullahi ibn Salam, sai Abdullahi dan Salam ya ce a alam yaqul Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shin baka ji manzon Allah ya ce man jalasa majlisan yantaziru salata, wanda ya zauna a wani wuri yana sauraron sallah ta gaba, fa huwa fi salatin, to yana cikin sallah ne. Da haka in ya zauna bayan la'asar yana addu'a yana sauraron magariba ta zo, ana iya cewa yusalli, amma ba sallah yake ba, addu'a yake. Kun gane? Sai ya ce a fa huwa fi salatin hatta yusalli. Kala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce fa qultu, sai na ce bala, eh wannan bayanin haka yake. Kala fa huwa zalika, sai Abdullahi suna ce to ita ce sallar da ake nufi, ba wannan sallah ta daga hannuwa ake nufi ba. To kaga a wannan fahimtar ta Abdullahi dan Salam, wannan lokaci da manzon Allah ya mana magana akan sa a hadisin farko na baya, bayan la'asar ake samun shi, bayan la'asar ake samun shi a fahimtar Abdullahi dan Salam. Tunda ya kaga ba cewa manzon Allah ya ce ba, cewa shi ya san lokacin, kaga fahimtar sa ce. Wannan ya sanya tun daga cikin sahabbai har zuwa tabi'ai har zuwa atba'ut tabi'ina, malamai sun yi saɓani kan tantance wannan lokacin. A Ibn Hajarin Asqalani a littafinsa Fatahil Bari ya ɗauko maganganun malamai wanda suka yi akan wannan sa'a ɗin, ya kawo magana ta kai 40 sabanin malaman, waɗansu ce wannan lokacin ne, waɗansu ce wannan lokacin ne. Manya daga cikin maganganun, manya daga cikinsu, a mataki na farko an yi saɓani, shin lokacin ma akwai shi ko an ɗauke shi? Lokacin ita wannan sa'ar tana nan ko an ɗauke ta?
Kun gane ɗaukewar da nake nufi? Ma'ana sa'ar ta keɓanci zamanin manzan Allah yana raye ne ake samunta, yanzu bayan ba manzan Allah ba a iya samunta. An yi wannan saɓani. Waɗansu malamai suka ce an ɗauke ta, don haka yanzu wannan sa'ar babu ita. A lokacin manzan Allah ne ake iya samunta, amma yanzu tun da ba manzan Allah babu ita. Waɗansu malamai suka ce a tana nan. To kaga wannan saɓani ne mataki na farko. To zance mafi inganci a cikin wannan saɓanin shine tana nan, ba a ɗauke ta ba. To da ba a ɗauke ta ba, sai kuma suka dawo suka ce to kowace juma'a ne ko sau ɗaya ne ake samunta a shekara? Shi ma na aka rinjayar da cewa kowace juma'a ne. To kowace juma'ar kuma wani lokaci ne? An ayyana lokacin ko ba a ayyana ba? Nan ma aka yi saɓani. Waɗansu suka ce ai ba a ayyana lokacin ba, don haka ba wani malami wanda zai fito ya ce ranar juma'ar lokaci kaza ake samu, ba a faɗa ba, an ɓoye lokacin don mutane su ba da ƙoƙari wajen nemo lokacin. Waɗansu malamai kuma suka ce an faɗe shi. To nan ma aka rinjayar da cewa an faɗa ɗin. To da aka faɗi ɗin, wanne ne lokacin? To nan ne aka yi wannan saɓanin mai yawa, ya kai 40. Waɗansu ce lokaci kaza, waɗansu ce lokaci kaza. To su ma daga ciki wanda suka ɗan shahara zantukan, akwai masu cewa lokacin da liman ya shigo masallaci ranar juma'a, ya shigo kafin ya hau mumbari ɗin nan a fara kiran sallah, aka akwai ɗan tazara ko zai kai minti 1 ko wani abu kamar haka nan. Suka ce to ai wannan lokacin ne. Da haka daga shigowar shi zuwa hawa mumbari wannan lokacin ne. Waɗansu suka ce a sai ya hau mumbari an fara huɗu ba, an yi ta ɗaya, ɗan zaman nan da ake za a taso a yi ta biyu, shine lokacin. Shi yasa za a ga waɗansu a wannan gabar suna ɗaga hannuwa suna adda, tunaninsu a wannan lokacin yake. To waɗansu kuma malamai suka ce a wannan lokaci yana nan bayan la'asar, kamar wannan hadisin da muka karanta. Wannan magana ta cewa bayan la'asar ne ta fi tarin malamai masu yawa. Da yawan malamai kuma suna ganin ita ce magana mafi inganci. Mun fahimta? So idan mutum ya duba cikin Fathul Bari zai ga waɗannan maganganu wanda Ibn Hajarin ya kawo. Haka ma Az-Zurqani a sharhin Muwadda ya nakalto daga cikin Fathul Bari, ya kawo a cikin waɗannan maganganu na malamai wanda suka yi wannan ce wancan lokaci ne, wannan ce wancan lokaci ne, wannan ce wancan lokaci ne. To abinda dai ake so shine musulmi dai ya san akwai wannan lokacin. Muna da bukatu kuma da yawa wajen Allah, kowa da abin da yake so. Waɗansu bukatun namu na duniya ne, waɗansu kuma sun tsallaka har zuwa lahira. Kuma da buƙatar duniya da ta lahira duka wajen wa ake nema? Duka wajen Allah ake nema. To kuma daga cikin sirrin addu'a shine iktiyaru waqtil ijaba, mutum ya zaɓi lokacin da Allah yake karɓa addu'a. Kowane lokaci Allah yana karɓa addu'a, amma akwai waɗansu auƙat wanda aka faɗa cewa eh, wannan lokacin Allah yana karɓa, to ka zaɓi irin wannan lokacin da addu'arka. To kaga daga cikin waɗannan lokutan ga guda ɗaya ta fito, shine ranar juma'a. Manzo Allah ya ce ba abin da bawa zai roki Allah face ya bashi wannan abu. To in kana da buƙata a wajen Allah, sai kai kirdadan wannan lokacin. Yanzu an ce bayan la'asar ne ko zuwa faɗuwar rana. Ranar juma'a in an ƙara sallar la'asar, sai kai zaman ka masallaci, ka ɗan yi zikirinka, sannan ka yi addu'o'inka, ka ɗan huta, har dai Allah ya sa ka yi muwafaƙa, ka yi musadafa da wannan lokacin. Shikenan matsalolinka an gama da su, Allah zai karɓa. Sai dai kawai ga ijaba. Mun gane? Da haka ana son yawaita addu'a ranar juma'a.
Musamman bayan la'asar har zuwa faɗuwar rana. To mu yanzu muna da ragwanci ne wajen addu'a. Muna da bukatu da yawa wajen Allah, amma wani addu'an ma bai iya yi. Ya dinga cewa da Allah ku taimaka min da addu'a. Shi wai ba zai yi ba, sai dai a saka shi. Kaga ragwanci ne wannan. A ba laifi ka ce da Allah a taimaka min da addu'a, yana da kyau, amma kai ma ka tashi kai. To kuma addu'ar kuna kallo wata irin rayuwa da muke ta gaggawa mana. A gama sallah mutum bai iya minti 5 a masallaci, kamar ana tsikarinsa. Da an ce assalamu alaikum shi kenan ya fita, ba a ƙara ganin shi masallaci kuma sai an kira wata sallar. Amma ya zauna, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk asuba in yi sallar asuba bai ɗagawa daga inda yake sai rana ta fito. Amma mu nan da an ce ma an gama sallar asuba ba a ƙara rabin awa masallaci wani na ciki, kowa ya fice, kowa ya fita. In ba ka je wani masallacin ba kai kaɗan daɗe sai ka ji an leƙo an ce ma za a kulle. Ka kai to kenan. To sai mun canza wannan. Shi fa Allah ana sanin sa ne ko da kana cikin yalwa, to lokacin da ka shiga cikin tsanani sai Allah ya san ka kai ma. Da aka mu dadirce mu kirdadi irin waɗannan lokuta da addu'o'inmu, insha Allah ta'ala za mu ga ijaba a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Yauwa, bari mu yi da wannan babin sai mu tsaya kan shi. Babul hay'a wa takhattir riqab wa istiqbalil imam yawm al-juma'a. Imam Malik ya ce wannan babi zai karantar da mu al-hay'a, shigar da ya kamata mutum yayi lokacin da zai zo masallaci, wa takhattir riqab, da kuma hukuncin tsallaka wuya, tsallake ƙetare wuyaye, ƙetare wuyaye. Abinda yake nufi nan, mutum biyu suna zaune, ka zo ka buɗa suka tsallaka ta wuyansu, kana son ka je wurin gaba, mai hukuncin wannan? Wa istiqbalil imam yawmal juma'a, da kuma fuskantar liman ranar juma'a lokacin da yake huɗu ba. Qala haddathani Yahya an Malikin an Yahya ibn Sa'id annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala ma ala ahadikum law ittakhadha thawbayn li juma'atihi siwa thawbay mahnatihi. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Yahya ibn Sa'id, ya ce labari ya zo masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ala ahadikum, me zai hana ɗayanku, law ittakhadha thawbaini, a ce ya riki tufafi biyu. Nan thawbaini tufafi biyu yana nufin izari da mayafi, gyauto da mayafi, li juma'atihi, dan sallar juma'arsa ko dan ranar juma'arsa, siwa saubai mahanatihi, sama da koma bayan kayan sana'arsa. Musa akwai sana'a mai kaya ko? Kamar wace sana'a? Yawa, kamar kanikanci, kaga tana da kaya. To me zai hana ɗayanku ba zai samu kaya biyu ba banda kayan sana'ar shi? Ma'ana da safe in ya je wajen sana'a, to lokacin tahowa masallaci ya cire wannan kayan sana'ar ya sanya waɗansu kaya ba na sana'ar shi bai taho masallaci. Mun gane? Kaga wannan sai yana cewa ana son in za a zo masallaci a yi mai shiga ta musamman tashi, a sa sabbin kaya, a sa kaya masu haske, sai a taho masallaci. Wannan ita ce shigar da ake zuwa masallaci. Wa haddasani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar kana la yaruhu ila aljuma'a illa dahana wa tadayyaba illa an yakuna haraman. Imam Malik ya karbo daga Nafi'u. Nafi'u ya ce malaminsa kuma mai gidansa Abdullahi dan Umar ya kasance bai tafiya ranar juma'a masallaci illar da hana face ya shafa mai, ya yi wanka ya shafa mai, wata ɗayyaba ya fesa turare, Illa an yakuna haraman, sai dai in yana cikin harama da aikin hajji ko umara. Wanda ya harama da aikin hajji baya shafa turare. Qala wa haddathani an Malikin an Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Hazm amman haddathahu an Abi Hurairata annahu kana yaqulu, Abu Huraira yana cewa, li an yusalli ahadukum bi zaharil harra khairun lahu min an yaquda hatta idza qama al-imam yakhdubu jaa yatakhatta riqaban nas yawm al-jumu'a. Abu Huraira yana cewa ɗayan ku yi sallah bi zaharil harra, saman alharra. Alharra wani yanki ne na ƙasar a Madina wanda waɗansu 'yan tsakoyi ne a wurin baƙaƙe. To Abu Huraira ke cewa mutum ya tsaya nan ya yi sallah, kaga suna ɗaukar zafi. Idan suka ɗauki zafi mutum ya ɗora goshinsa zai gaya masu. To ya ce mutum ya tsaya cikin wannan harra ɗin ya yi sallah, khairun lahu, shi ya fi mai alkhairi, min an ya ƙa'uda, da ya zauna bayan masallaci, hatta ya za ƙamal Imam ya huɗu, sai liman ya zo ya fara huɗu ba, ja'a ya ta haɗa riƙaban nasu, sai ga ya zo yana ƙetare mutane, wai gaba yake so ya zo ranar Juma'a. Wannan ya nuna kenan ba a sanyin haka. Ƙala Maliku, imamuna Maliku ya ce, as-sunnatu indana, abinda ke sunna a wurinmu, an yastaqbila nasul imama yawmal juma'a, mutane su kalli liman a ranar Juma'a, idza arada an yakhutuba, idan yana nufin yin huɗuba, man kana minhum yalil qibla wa ghaira, da wanda yake fuskantar alqibla da mawaninsa, duk ana son su kalli inda liman yake. Abinda ake nufi a nan shine idan liman ya zo ya hau mumbari yana huɗuba, to ana son mutane su kuma ya zamanto suna fuskantar inda liman yake, ba su juya su kalli wani, wani ya kalli kudu ko wani ya kalli arewa ba. A ana son duk wanda kenan ya zamanto yana kallon alƙibla, ko da mutum a waje yake, ya zamanto dai yana kallon alƙibla ɓangaren da liman yake huɗu ba. Imam Malik ya ce wannan shine sunna a wurinsu, yana nufin su mutanen Madina ko su malaman Madina. Da haka idan an zo ana huɗu ba, ana son a kalli liman, a yi shiru a kalli liman, a ji saƙonnin da yake badawa. Saboda kamar yadda muka yi ta faɗa, huɗu ba saƙo ne na mako-mako, tana da muhimmanci ya zama to ka zo ka ɗauki wannan saƙon. Shi ya sanya ake ba da dama ba a fassara ta da Hausa ko da wani yare wanda mutane suke ji, don kowa ya ji saƙon. Shi kuma liman sai ya tsaya ya kalli halin da mutane suke ciki. Shi yasa galibi za a ga hudubobi ana yin su ne kan halin da mutane suke a cikin wannan lokacin da ake huduba da. To sai ya zamanto an ba da saƙonni na fahimtar musulunci da mahangar addinin musulunci akan abin da ake ciki, sai a faɗa wa mutane, a wayan musu da kai, a ɗora su akan abin da yake daidai. Saƙo ne na mako-mako ake ba musulmai, to saboda muhimmancinsa shi ya sanya ake fassara. To lokacin da ake wannan sai aka hana yin magana, don kar wani ya ɗauke ma wani hankali bai ji saƙon ba. Aka ce kowa ya shiru. To sai kuma aka ce kowa ya kalli liman, saboda kallon liman ɗin nan zai sanya a samu contact tsakaninka da liman. Domin galibi idan mai magana yana magana ba ka kallon shi, to baka cika jin magana sosai ba, amma kallon shi ɗin zai sanya magana tafi shigarka. Sai aka ce a kalli liman, ba don komai ba, don ya zamanto kowa ya saurari wannan saƙon ya koma da shi gida. To yau sai aka samu wani irin tunani ya shigo mana da yawa, ba ma mu zuwa balle mu ji saƙon, sai an gama ba da saƙon sai mutum ya zo. So da yawan mu lokacin da za mu zo mai sallar Juma'a, an ce yau kan me aka yi huɗu ba, sai ce bai sani ba, saboda mai bayana aka yi, an yi ta Larabcin har an zo an yi ta Hausa, shi duk bai zo ba. Ana ba da sadakar raƙumi, sadakar sa, shi bai zo ba. Sai ya zo ko sadakar kaza bai samu balle ko sadakar kwai, ai hakwai ana ba da ko bai yi ba. Sai ya zo mala'ikun da ke bakin masallaci suna rubuta suna masu shiga, sun nada takardun sun zo za su huɗu ba. Shi duk lokacin ya zo kaga ba sunan shi cikin wannan takardun, bai sadaka komai ba. Kuma Ka rasa daga ina ma yake tukun. Shi dai ba gona ya je ba, shi ba kasuwa ya je ba, shi ba ofis ya je ba, ka rasa daga inda yake. Kawai daga wani wuri yake, wurin da shi ba wani amfani la na duniya balle na lahira wanda yake shigo masa. Ya zo nan kuma ya samu amfanuwa, ya samu lada, ya ɗauki saƙo, kuma ya ƙi tahowa. To ya za a yi shi? Kaga sai dai abi addu'a ce Allah ya shirye shi. To mu ƙara mai da hankali, akwai hikima cikin sallar nan ta juma'a. Mu ɗauke ta da muhimmanci, mu ɗauki da al'amura na addininmu da muhimmanci. Tana daga cikin sha'air na addini sallar juma'a, kuma tana da hikimomin da ya sanya aka sanya ta, wanda daga ciki akwai haɗuwar kan musulmi, akwai inganta 'yan uwantaka ta musulunci. Wani kila ba za ku haɗu da shi ba sai a irin ranar nan sai ku gaisa. To Allah ya sa mu dace. So yana ganin ana ya kamata mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi babi na gabansa insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi na daidai Allah shi ba mu ladai, kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa shi baki da.